Na riga na ce na'am ga mutum guda mara kishiya, labbai ka kalmar mi ka kai ba zan gaya wa wani ka ba. Na riga na ce na'am. Rai ina kake zo ka ji, zuciya ta sallama, hankali ka kula da kyau, da jiki zai tsinduma, dungurungun ba a yi, sai ga baban Salima, na yi total submission, ban rage wa wanin ka ba. Taimake ni mamallaki dan mafi kyan zuciya, har na samu abun faɗi wanda ba shi da kishiya. Lamunin faɗa an gama, sirrikansa na tambaya, banda iko ko kaɗan, jalla in baka bani ba. Kai salati rabbana nan ga farkon arziki, mai ruɓanya ta goma shi, agirin kuma sabiki, bayyanar ramar ka ne, mai sanin ka a kaliki, ya kaɗaita a ko'ina, bai kama da waninsa ba. Alihi da sahabi, rabbana ai har da su, sansanin shirafa uka, inda duk suke sa da su, sanya haske zuciyar wanda duk ya kula da su, ya buwayi ka sani, su na sa a sahun gaba. Jiya ni na tabbata ɗan gidan Mahamudu ne, na riƙe kuɗin wada, duk da shi makatumu ne, Shehu Barhama Kaulayi, garkuwar ababu ne, shi ya ce kogin wani, ɗaha ba zan sha shi ba. Rabbu ga wani ɗan gida wanda ke tafiyar da mu, ya tsaya tsayuwar daka, don a tashi a kai da mu, ka da yi ka sakar masa, kai ta bashi ya sha da mu, sidi baba na jambulo, ban tuna da kamar sa ba. Na riga na ce na'am. A gaggauce nake na ce, annabin duka namu ne, da azal da abad duka, ƙarƙashin ikonsa ne, ya ishe mu farin ciki, mu fa al'ummarsa ne, babu sauran arziki wanda bai zama namu ba. Mai gaji da jiki da rai, kun saninsa nake batu, mai taƙaita tunin faɗi, ya buwayi ya ambatu, samuwar duka annabi, ni abunsa na killatu, tunda komai babu ne, ba akwai ba tasa ba. Duk halittar rabbana, ba gwanin da ya kai gwani, wanda ke cike ko ina, babu juyin zamani, sai ɗayantaccen Ina ba ka yi baka gan shi ba. Shi kadai ne ci gaba inda duk kake tuwo da shi, taimakon sa kai da kai kanka nai ma zai yi shi. Ungo ba ta tsaya masa tunda komai sai da shi, kaga mai saurin zuwa mai katsewa shugaba. In batun kyauta kake ko ta rai zai baka shi, gashi komai nasa ne ba abin da yake da shi. Kun rabo aikinsa ne sarmadan ya rabar da shi, mai rufe ƙofar rashi bai wadata da kawai ba. Na riga na ce na mai mabuɗan gafara ɗan kina na muwafaƙi, garkuwar ƙalubale kaji babban arziki. Lafiyar mai lafiya shi kaɗai yake sabiki, sha kiɗa sha bincike an gama ba a san shi ba. Mai faɗi daga lahira duniya ta ji shugaba, wanda baya waiwaye sai ya gyara sahu uba. Mai gure duk lokaci kan a farga yana gaba, dan kuɗan shi ba shi bai rufe nasabarsa ba. Lafiyayyen ɗan adam wanda bai taɓa aibu ba, mai kadaitaccen ado banga wanda ya kai shi ba. Tsaruwar tsaririka mai gudana har gaba, mai tagwayen zamani bai zama bakonsu ba. Na riga na ce na mai haɗe duk duniya a guri ɗaya ja gaba, shi yake zance da ɗau lokaci ɗaya shugaba. Mai tsayar da gudun dare ya tsaya ta kan gaba, shi yake aikin ruwa ko kwa iska ba da ba. Ran da babu yake da shi, shi kaɗai haka mutu ta ba, ba fana da wala daban, ba bace ba ta bar shi ba. Sai ya buya ya bayyana in ya so haka har gaba, mai daban mai dandazo wanda ba ya fargaba. Mai katafa da rabo tabbataccen lamuni, mai wadata wadatuwa shi kaɗai ne magani. Tun a farkon lokaci yayi wa ƙarshen zamani, urwatul wusuƙa da ɗai babu in ba tasa ba. Ya tsaya ya tabbata gashi kowa na kifi, shi kadai zan waye mu kai buga mun diddifi. In haɗe girma duka in zube in rankwafi, in ajewa mai gida ban biya haƙƙinsa ba. Na riga na ce na martaba alamun huda wanda ba shi da kishiya,